Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ware sama da naira tiriliyan 1 ga hukumar INEC a kasafin kuɗin 2026 domin fara shirin babban zaɓen shekarar 2027. Kasafin kuɗin ya nuna an yi tanadin kuɗin tun wuri domin samun cikakkiyar damar gudanar da zaɓen. Rahotanni sun nuna cewa dokar zaɓen Najeriya ta shekarar 2022 ta wajabta sakin kuɗin zaɓe ga INEC akalla shekara guda kafin babban zaɓe. Bayanai sun nuna cewa wannan mataki na zuwa ne a matsayin shiri na musamman domin sharar fagen gudanar da zaɓen shekarar 2027. Rahoton AIT ya nuna cewa kuɗin da aka ware wa INEC na daga cikin kasafin kuɗin ƙasa baki ɗaya da ya kai naira tiriliyan 58 wanda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta amince da shi a bana. A cikin cikakken bayani kan kasafin, gwamnatin tarayya ta kiyasta samun kuɗin shiga da yawansu ya kai naira tiriliyan 34, yayin da jimillar kuɗin da za a kashe suka kai naira tiriliyan 58. Daga ciki an ware naira tiriliyan 15 domin biyan bashi. Wannan tanadi na doka ya kasance wani ginshiƙi ne da INEC ke jingina da shi wajen neman kuɗi a kan lokaci domin gujewa matsaloli da suka taso a zaɓukan da suka gabata. Ku ci gaba da bibiyar mu a Express Television Network.